Masha Allah. Al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, al'ummar Nijar, da Allah ku duba. Ku duba aikin da ake tartsawa. Waye, ku duba aikin da ake tartsawa. Mu muna can cikin gari muna tsammanin aikin hanyar da ake yi daga Ramfuwan Talwa zuwa abin nan Piyaj har yanzu ba a fara ba. Ashe su sun fara aiki tun daga idan ka hito daga Balayara. Gab da Balayara kana dan fitowa zaka tarda ana hanya. To tun daga nan Bambaskel kuna kallo wurin yanda yake, za a fara gudanar da hanya har zuwa cikin gari, kuma dubul buwa. Ku kalli wuri da Allah, masha Allah. Ashe sai NSP tana nan ta ɗauki wani gagarumin katafaren aiki. Kuna gani da Allah. Kuna gani fa. Wai kai, alhamdulillah. Na rantsi da Allah, hanyar nan in ta shiga gari ba ƙaramin shaƙatawa da sauƙin rayuwa al'umma za su samu wajen circulation, saboda dama hanya ce wadda ana buƙatar ta ƙwaran gaske. Hanya ce wadda ta yi kilomita 20, ta yi kilomita 20 ina ganin dai. Ban riga na gama sanin al'amarin ba, amma a hasashe na ni tana mahin 30 gaskiya. Kuna kallo da Allah. Kuna kallo. Daga nan wurin wani bambaskil ne ake yi. Daga nan kuma za a ɗora hanya insha Allah. Watan inda ake zube jami'an tsaro masu kula da shige da hice na al'umma insha Allah idan za a shiga birnin Yamai. Kuna kallon wurin da Allah. Shi ne muka ce bari mu ɗan tsaya mu ɗan ɗauki image kaɗan mu ɗan nuna wa duniya. Barakallahu fik. Ina ga sai ban a haka ma yayi. Mu ci gaba da kasancewa da Nazifi Salisu Nijar ƙasa ta, duk inda muka ga wani al'amari na farin ciki za mu ɗauka insha Allah. Eh, bambaskil na gane insha Allah. Kuna ji ana ƙara jaddada min bambaskil ne dai insha Allah, kamar yadda na gai tun farko. Kuna kallo? Allah ku kalla. Yawa insha Allah. Za a yi kwanci ne da aikin ga can gaba. Ana kwanci ne. Hanya iya hanya malam. Allah, tun cikin dokar daji sosai ake gudanar da aiki. Kuna gani? Idan ka hito Balayara ko kilomita 2 ba ka yi, insha Allah za ka zo daga nan za a fara hanya. Kai ɗan uwa, da Allah daga nan zuwa abun nan zuwa Yamai kilomita nawa ne waga hanya za ta ɗauka? Kai ma kawai shiru ne ko? Ka Allah galib, ma'aikatan gaba ɗaya ba nan kusa suke ba, duk suna can nesa. Ni kuma kamata ya a ce na samu cikakken labari don 'yan uwa su ji daɗin labarin, su san tsawon girman aikin, su gane cewa sai NSP na nan na ta guma aiki insha Allah. Kuna kallo? Masha Allah.
Alhamdulillah, a lokacin da nake ɗaukar wannan faifan bidiyo, saboda sakamakon muna cikin balaguro ne, ina gaggawa nake cewa hanya bata wuce kilomita 20 ba zuwa 30, saboda ma'aikatan suna nesa da mu, balle in samu bayani, kuma muna gaggawa sai nake cewa haka. To bayan mun gama bidiyo kuma ko da na GPS sai na ga hanya ta kai kilomita 98 daga Balayara zuwa Niamey. To bayan na duba sai na ga to kenan daga Balayara da muka taho ba mu wuce tafiyar kilomita 5 ba ko 4 haka. To daga nan aka fara wannan bambaskel wanda ya kasance babban bambaskel ne ake yi. To daga nan inda aka fara shi shine ya tunkaro har cikin birnin Yamai har ya zo Ramfuwan Talwa Dubulbuwa. Insha Allahu haka hanyar za ta zo har nan kenan, ba ƙaramin katafaren aiki ba ne kamar yadda kuke kallo cikin bidiyo na yi magana na ce haka. To amma kuma gashi ku kalla daga abin nan kapciran da ne daga abin nan GPS. Ku auna da kanku za ku gane cewa lalle CNSP na gumurzu. Allah ya rufa mana asiri, Allah ya ɗaukaka Nijar, Allah ya taimaki Nijar a wannan fannin. Kuma Ubangiji Allah sa CNSP ta fito da ayyuka fatsa-fatsa a ko'ina a faɗin ƙasar nan tamu domin mu samu bunƙasuwa da ci gaban tattalin arziki insha Allah. Wassalamu alaikum daga Nazifi Salisu Nijar ƙasata insha Allah.